ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau za mu tattauna akan wani maudu'i mai faɗi kuma mai mahimmanci wanda ya shafi rayuwanmu ta yau da gobe a addini da duniya da mu'amala da zamantakewa, wasu lokutan ma har da yanayin halaye. Wannan maudu'i shine bambanci tsakanin haɗuwar kai da rabuwar kai, ko kuma saɓani da rashin saɓani. Kalmar saɓani da rabuwar kai kalmomi ne da suke tafiya tare, kuma wasu lokutan ma akan yi kuskuren ba su ma'ana iri ɗaya. To me bambanci tsakanin rabuwar kai da kuma saɓani? Shin saɓani shine rabuwar kai, ko rabuwar kai shine saɓani? Ko kuma shin saɓani shi yake haifar da rabuwar kai, ko rabuwar kai shi yake haifar da saɓani? Shin a cikin saɓani akwai wanda aka karɓa, akwai wanda ba a karɓa ba, akwai wanda aka yarda da shi, akwai wanda ba a yarda da shi ba? Hakanan a cikin saɓani ko kuma rabuwar kai akwai inda rabuwar kai take da amfani ko ba ta da amfani. Sannan menene abin da ya jawo rashin haɗin kan musulmi, tare da cewa yanzu ko ina a duniya ba a cin nasara, wala a siyasa, wala a tattalin arziki, wala a zamantakewa, wala a addini ma, dole sai an samu haɗin kai da fahimtar juna. To me ya jawo musulmi muka zamo ƙungiya-ƙungiya, muka zamo ɗariƙa-ɗariƙa, muka zamo firak, wato firƙa-firƙa? Shin wannan abin zai iya yiwuwa a iya kawo fahimta tsakanin firƙoƙi da tsakanin ƙungiyoyi da tsakanin ɗariƙu? Me yasa kullum ake ƙara samun ɓarkewa tsakanin ɗariƙu da ƙungiyoyi? Wataƙila saɓani wasu lokutan yakan zama tsakanin ɗariƙa ne da ƙungiya. Ana nan ana nan kuma sai ka ga ƙungiya da ƙungiya, ɗariƙa da ɗariƙa. A cikin ɗariƙa guda sai ka ga an kasu kashi-kashi, haka a cikin ƙungiya sai ka ga an kasu kashi-kashi. Wasu lokutan ma ka ga ƙungiyoyin suna tafiya suna rassa, suna tafiya suna ƙara fashewa, suna ƙara darewa, suna ƙara rarrabuwa. Haka su ma ɗariƙun, su ma sai ka ga ana tafiya ana darewa, ana rabuwa, ana samun ƙara ɓarkewa da kuma tarwatsewa. To duk me ya jawo wannan al'amarin, kuma wace hanya za a bi a kawo ƙarshen wannan abu in zai yiwu, ko a'a yana cin abubuwan da ba za a iya kawo ƙarshen su ba? Ko meye dalili ya jawo yawan saɓani, menene kuma dalilin da ya jawo rarrabuwa da ƙungiyoyi? Haka wannan maudu'i zai ɗauke mu da faɗi tunda yana da faɗi, amma yau za mu fara ne da ma'anar tafarruq da ikhtilaf. Mene ba tsakanin iftiraq da kuma ma'anan tafarruq a wajen wato malamai, domin abin yana da faɗi kuma ta nan za mu fara kafin mu zo akan dalilai da suka jawo ake samun saɓani da kuma rarrabuwa. Shi al-iftiraq, in an ce wato rarrabuwa, saɓani, rarrabuwa. Kenan saɓani za a iya yin saɓani ana tare guri guda, amma kuma rarrabuwa za ta zama kenan ita ce mafi tsanani daga saɓani. Kuma saɓani zai iya haifar da rarrabuwa, Kuma dama tabbas rarrabuwa sai ta haifar da saɓani. To kalman aliftiraq shine khilaful jama'atu wal ijtima'i wal jam'i. Idan a Larabci aka ce aliftiraq, ala wazni ifti'al, iftaraqa yaftariqu iftiraqan, ifta'ala yafta'ilu ifti'alan. To wannan shine khilaful jama'ati wal ijtima'i wal jam'i. Idan aka samu ɗayan ukun nan ba su samu ba, to sai a kira wannan abin iftaraqa yaftariqu, wasu taftariqu ummati, taftariqu, iftaraqa yaftariqu iftiraqan, wato an gina shi ala wazni ifta'ala. To wannan khilaful jama'ati wal ijtima'i wal jam'i. Idan aka samu rashin jama'a, wato haɗuwa guri guda, wal ijtima'i da rashin tattaruwa guri guda, wal jam'i da rashin taruwa guri guda, to sai a ce iftaraqa yaftariqu iftiraqan, iftaraqu, sun rarrabu. Shine Allah ta'ala a cikin sura ta 103 cikin suratu Ali Imran, ko kuma aya ta 103 a cikin suratu Ali Imran, Allah ta'ala ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarrabu. Ba'dal ijtima'i kenan, bayan kun haɗin, domin sai abu yana haɗe sannan ake cewa ya rarrabu. In ku dama tun asali a rarrabe yake, to ba a maganan kuma ya haɗu, sai dai a maganan kuma haɗuwa bayan saɓani ko kuma saɓani bayan haɗuwa. Da haka aliftiraku shine al-inqisamu, rarrabuwa kashi-kashi, wal mufaraqatu da kuma kowa ya koma gefe, wal mubayanatu da kuma a samu bambanci. Da haka suna ake kiransa furqa. Wal ismu furqa. Ana cewa tafaraqal qaumu, jama'a sun rarrabu, faraqa ba'duhum ba'da, idan shashi suka yi watsi da shashi. Wal firqatu shine at-ta'ifatu minan nas. Firqa kuma yana nufin wani yanki ko wata jama'a ko wata tawaga ko wani dandazo na mutane. Shi kuma fariqu shine aktharu minhu, mai yawa. An ce firaq jam'u firqa, wato karkasuwa kenan da rarrabuwa. Wal firaqu kuma shine at-tafariqu baina shay'aini, abubuwa guda biyu su rabu, su bambantu, su zama saɓani. Wat tafarruqu kuma shine wal ikhtilafu, shine al ikhtilafu, al iftiraqu, shine at tafarruqu wal iftiraqu. Wasu malamai sun ce at tafarruqu wal iftiraqu duk ma'anansu wato ɗaya ne. Wa minhum man yaj'alu at-tafarruqa lil abdani wal iftiraqa fil kalami. Wasu malaman suka ce at-tafarruqu idan da wani da wani ba sa haɗuwa kwata-kwata a guri ɗaya su zauna guri guda, to sai a ce an samu at-tafarruq, shine yafi koma zuwa ga al-abdan, mutumin da ba za ka iya zama guri guda da shi ba, wanda ake cewa suna ga ba sa ga maciji. Ka san mafi tsananin gaba a wajen Bahaushe shine ba a ga maciji. Me ma'anan ba a ga maciji? Wato da za ka hango maciji a bayan mutum, shi ya juyo yana kallon ka, kai kuma kana kallonsa, kaga kana kallo bayansa kenan, shi ma yana kallo bayanka. To saboda tsananin gabar da kuke yi da shi, da za ka hango maciji ya taho wanda shi baya ganinsa saboda kai yake kallo, kai ko kana kallonsa kana kallon bayansa, ma'ana kana ganin maciji zai cuce shi, amma saboda saɓanin da ke tsakaninku ba za ka ce masa ga maciji nan ba, domin ya ɗauki izina, domin ya ɗauki wato hanyar da zai kare kansa. To wannan shine mafi tsananin, wato shi ake kira at-tafarruqu lil abdani wal iftiraqu fil kalami. Idan ku kuna iya zama guri guda amma kalmar ku ba ta haɗuwa, duk sanda ka faɗi kace ja sai ya ce baƙi, duk sanda kace fari sai ya ce baƙi, in kace ai gabas sai ya ce ai yamma, in kace ai kudu sai ya ce arewa, in kace ai sama sai ya ce ai ƙasa, in kace a tsaya sai ya ce a tafi, in kace ai shiru sai ya ce ai magana, in kace a zauna sai ya ce a tashi. To wannan shine al-iftiraqu fil kalami wa tafarruqu lil abdani. Wasu malaman sun bambanta tsakanin cewa shi at-tafarruqu ana faɗarsa ne akan mutanen da ba sa iya zama guri guda. Shi kuma al-iftiraqu ana amfani da shi akan waɗanda kalmar su ba ta zama guda. Wa tafarruqu wat tafriqatu at-tabdidu wat tamziqu. Idan abu ya zama ya tarwatse, ya yayyage, ya kikkece, ya ɓaɓɓarke, ya tsatsage, ya wawwatse, to sai a kira shi at-tafarruqu wat tafriqatu. Da haka a dunkule al-iftiraqu fi lugha ya duru haula ma'ani. Shi at-tafarruqu ko al-iftiraqu a harshen Larabci yana ɗaukan ma'anoni kamar guda haka.
Na farko, alinqita'u, duka abin da ya yanke, dukkan abin da ya tsage ko abin da ya yanke ko ya tsage ko ya fashe, to wannan ana kiransa aliftiraku. Aliftiraku, idan abu ya tarwatse, ya watse, ya fashe, ya tsage. Sannan alinfisalu, haka al'infisal, al'inqita'u, yankakken abu, tsinkakken abu, yankakken abu tsinkakke, to ana kiransa a aliftiraku. Sannan al'infisalu, rababbun abubuwa guda biyu, su ma ana kiransu aliftiraku. Sannan almubayanatu, abin da ya nisa da juna, shi ma ana kiransa aliftiraku. Wal inqisamu, haka abin da ya rarrabu, da yana haɗe ya rarrabu, to shi ma ana kiransa aliftiraku. Wannan mutum ya koma cikin Lisanul Arab Ibn Manzur, juz'i na 10, shafi na 299, ko kuma As-Siha na Jauhari, juz'i na 4, shafi na abin nan, za a samu wannan wato bayani. Kenan a taƙaice dai ma'anan aliftiraku wa tafarruqu suna zuwa da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anoninsa shine aliftiraku yakan zo da wato rarrabuwa da kekkecewa da tsatsagewa da yayyagewa da rashin haɗuwa. Sannan kuma an ce at-tafarruqu, at-tafa'ulu, tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan, shine abin da waɗanda jikinsu baya haɗuwa guri guda, ba sa iya zama guri guda, gaba ta kai da in wannan ya zo sai wannan ya tafi, in wannan yana nan sai wannan ya ƙi tsayawa. To idan aka kai wannan matsayi, to a nan ne ake samun wato a ce tafarraƙo. Idan kuma za su iya zama guri guda, a tebur guda, har ma a gida ɗaya ko a ƙungiya ɗaya ko a cikin jama'a ɗaya, amma maganar su ba ta haɗuwa, sai a ce iftaraku, ba za a ce tafarraƙu ba, sai a ce iftaraku. Ma'ana suna ikhtalafu, sai a ce iftaraku, ma'ana saboda suna iya haɗuwa guri guda amma ko maganar su ba ta zama guri ɗaya. To wannan shine abin da wasu malamai masana harshen Larabci waɗanda ake dogaro da ƙwarewarsu wajen ba wa kalmomi ɗaiɗaiku ma'anoni, musamman kuma aka yi amfani da wani ziyada na wazani da aka ɗora mata, kamar shi tafarruƙu, ai kaga faraka ne asalinsa, aka yi tafa'ulu, ko kuma ifta'ala, ba za a ce tafarraqa, tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan, tafarraqa ya tafarraqu tafarruqan, wannan kuma iftaraqa yaftariqu iftiraqan. So da aka wazanin da aka ɗora su aka ya bambanta. To tunda asalin kalmar ɗaya ce dai, to amma dai wazanin da aka ɗora guda biyu ya bambanta. Da haka shi yasa ƙwararru a cikin harshen Larabci, gogaggu masana waɗanda ake dogaro da ƙwarewarsu, suka ba da wannan ma'ana kuma aka amince da ita. So da haka amma aliftiraku a fassarar malamai, wancan duk a ma'anar lugha ne, a tsananin harshen Larabci, kafin a zo ba ta ma'ana da malamai suka bata na istilahi ko na shari'a. Shi aliftiraku a cikin istilahin malamai yakan zo akan ma'anoni da dama. Na farko shine akwai at-tafarruqu fi dini wal ikhtilafu fihi, akwai saɓani a cikin addini. Wani saɓaninsa na siyasa ne, wani na ƙabilanci ne, wani na kasuwanci ne, wani na al'ada ne, wani na zamantakewa ne, wani na ra'ayi ne, wani na fahimta ne, wani gashi nan iri-iri. To amma mafi munin tafarruqu shine wanda aka yi a cikin addini, wal ikhtilafu fihi. To da haka ne muka koma cikin aya ta 103 wacce muka karanto ɗazu, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah kada ku rarraba. Al-Imam Shaukani, cikin ƙwararrun malamai, yana cewa amarahum subhanahu an yajtami'u. Yace ka kalli wannan aya zaka ga Allah yana umartar dukkan musulmi da su tattaru guda ala tamassuki bidinil Islam aw bil Qur'an, su yi riko da addinin Musulunci ko su yi riko da Alqur'ani, wanda duk abu ɗaya ne. In ka riƙe Qur'ani ka riƙe Musulunci, in ka riƙe Musulunci dole ka riƙe Qur'ani. Wa nahaw ana tafarruqin nashi an ikhtilafu fi dini, kuma ya ja kunnen su daga rarrabuwar da take faruwa saboda saɓani a cikin addini. Ashe muka zo bayani akan menene saɓani, za mu ga cewa saɓani daga shi ake farawa, ana tafiya ana tafiya kuma sai a koma tafarruqu wal ikhtilafu. To haka nan muka koma cikin Ali Imran ɗin ne, aya ta 105, za mu ga Allah ta'ala ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu. A nan Allah ta'ala ya haɗa abubuwan guda biyu a cikin aya guda. Wala takunu, kada ku kasance, kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, ku zama kamar waɗanda tafarraqu wa ikhtalafu. Allah sai ya atafin Ikhtalafu akan tafarraqu, wanda ke nufin kenan cewa at-tafarruqu yana da alaƙa da al-ikhtilafu, al-ikhtilafu yana da alaƙa da at-tafarruqu. To amma anan sai aka gabatar da tafarraqu, ba a ce waqtalafu wa tafarraqu ba. Sai Allah ta'ala ce wala takunu, ku musulmi ku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarrabu, waqtalafu suka yi saɓani. Malam Wahid yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu da Allah ta'ala yace, ya'ani al-yahuda wan nasara tafarraqu bil adawati wal mukhalafati. Allah ta'ala da yace yana jan kunnen mu, yana gargaɗantar mu, yana wa'azantar mu kada mu kasance kamar waɗanda suka rarrabu suka yi saɓani. To shine Malam Wahidi yake cewa abin da ake nufi Yahudu da Nasara, domin su aka yi ta bayani a baya, sun samu wato rarrabuwa, kuma sun samu adawa, kuma sun samu saɓani. Sai Allah ya ce waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, sun yi saɓani bayan hujjoji da dalilai gamsassu sun zo musu akan ga daidai. Kenan mafi yawan saɓani wata ran yaka zo ne bayan an ga gaskiya sai a kauce mata. Akwai saɓanin kauce ma gaskiya, akwai kuma saɓanin fahimtar gaskiya. Za mu zo mu ji bambanci tsakaninsu, saɓani a cikin bin gaskiya da kuma saɓanin rabuwa da gaskiya. Wato ita kanta gaskiyar ce aka fahimce ta ta fuskoki daban-daban. Akwai kuma lokacin da a'a, saɓani ɗaya gaskiya ne ɗaya ba gaskiya ba. Yanzu ba yadda za a yi da wanda ya ce Allah yana da ɗa da wanda ya ce Allah ba shi da ɗa a ce wannan ai ba matsala, saɓani ne. Dole dai ya kasance ko yana da ɗan ko ba shi da ɗan. Ba zai yi a karɓi biyun ba, dole sai an watsar da ɗaya. In dai mutum ya ce Allah yana da ɗa, to kuma ya ɗauki wata aƙida da ba za ta haɗu da wanda ya ce Allah ba shi da ɗa ba. Haka wanda ya ɗauki aƙidan Allah bai haifa ba haife shi ba, ba zai taɓa haɗuwa kuma da aƙida da ta ce Allah ya haifa ko kuma an haife shi ba. Saboda haka wannan shi ba zai taɓa yiwa a zama ɗaya a ce a'a ai a manta da saɓani. Za mu ji ma bayanin malamai akan me ake nufi da a manta. Shin shi saɓani za a iya manta shi ko sai dai a'a a fahimci saɓani, a fahimci saɓanin da zai iya yiwa a haɗu da shi da kuma saɓanin da ba za a iya haɗuwa da shi ba. Shine Allah ta'ala ce waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, suka yi saɓani bayan, sai Allah ya ce bayan hujjoji gamsassu sun je musu, bayan sun samu hujjoji gamsassu sannan suka yi saɓanin. Ai saro firaqan mukhtalifina wa kitabuhum wahid, sun zamo a rarrabe kuma sun yi saɓani tare da cewa littafinsu guda ɗaya ne. Wani a cikin tafsir Wasit juz'i na 1 shafi na 475, wajen kuma a cikin tafsirin Shaukani juz'i na 1 shafi na 421. Daga ciki akwai faɗar Allah ta'ala a cikin suratul An'am aya ta 159, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Allah ta'ala ce haƙiƙa waɗanda farraqu, sai ce dinahum, waɗanda suka rarraba addininsu, addinin ne suka rarraba shi, wa kanu shi'an, suka zamo ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, kai baka kasance a tare da su ba a cikin komai, ay lasta fi shay'in minhum, kai baka cikin wani abu nasu, wato duk abin da suka kawo na saɓani to kai Annabi alaihi salatu wasallam da mabiyanka ba kwa ciki. Innama amruhum ila Allah, al'amarinsu yana ga Allah, thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. To Imam Sa'idi da yazo yana magana a Sa'adi ko Sa'idi yana cewa yatawa'adu Allahu ta'ala alladhina farraqu dinahum. Yace a nan gurin Allah yana jan kunnan waɗanda suka rarraba addininsu, ai shattatuhu, waɗanda suka tsatsaga shi, wa tafarraqu fi, suka rarrabu a cikin addini. Wa kullun akhadha li nafsihi nasiban min al-asma'i, kowa daga ciki ya ɗauki wani suna ya sa ma kansa a cikin addinin, allati la tufidul insana fi dinihi shay'an, wadda ba ta amfanar da mutum komai a cikin addini. Yace kamar kal yahudiya wan nasraniya wal majusiya. Sai ba da misali da waɗannan guda uku waɗanda dama su ne ake buga misali da su, kada ai kama da Yahudu waɗanda suka san gaskiya suka take ta, ka ai kama da Nasara waɗanda suke aiki wurjanjan ba tare da sun san gaskiya ba, ka kuma ai kama da maguzawa waɗanda su dubbin ma babu, ba ilimi ba aiki. Shi ba ma guje shi ne wanda baya ilimi baya aiki, shi kuma Nasara shine wanda yake aiki ba ilimi, shi ko Bayahude shine wanda ya san ilimi ya take. To haka duk mutumin da ya san ilimi ya take shi, to wannan mutumin ya ɗauki ɗabi'u irin na Yahudu. Da haka duk mai ilimin da baya aiki da shi, to ya fi kama da Yahudawa. Duk mutumin da yake aiki ba ilimi ya yi kama da Nasara. Duk mutumin da ya zauna ba ilimi ba aiki, to ya fi kama da Bamaguji. Duk mutumin da kuma ya yi ilimi ya yi aiki, to ya bi tafarkin annabawa da mursalai da manzanni da kuma mutane na ƙwarai. Da haka hanya ce guda huɗu, sai ka zaɓa ma kanka. Karatu da aiki tafarkin annabawa da manzanni da mutanen kirki. Karatu ba aiki tafarkin Yahudu. Aiki ba karatu tafarkin Nasara. Ba karatu ba aiki tafarkin Maguzawa. Zaka sai ka ɗauki wanda kake so ko wanda kake ga zai tsiratar da kai a duniya da lahira. Haka yake cewa wato waɗannan uku. Aw la yakamulu bihi imanu, ko kuma ya je ya aikata abin da ba ƙara maka imani zai ba. Kawai wata ƙungiya ta zo ta tsara wani aikin da in ka shiga, ko wata ɗariƙa ta tsara wani aikin da in ka shiga ba zai ƙara wa imaninka komai ba, ba zai taimake ka a lahira da komai ba, kawai zai ɓata maka lokaci ne. Bi an ya akhuza min shari'ati shay'an wa yaj'alahu dinahu. Wato kowa ya ɗebi wani abu a shari'a, ba zai ɗauki addinin gaba ɗaya ba, sai ya ɗauki wani abu kawai a cikin addinin ƙwaya ɗaya ya je ya ta kangama shi. Gashi gaskiya ne abin, amma ba shi kaɗai ne addini ba. Amma sai ya ɗauki ƙwaya ɗaya ya watsi da ragowan hukunce-hukunce da shari'ar musulunci, ya ta ƙarfafa abu ɗaya, ta ƙarfafa abu ɗaya har a san shi da wannan abin. Ya zama kuma sauran abubuwa na musulunci ko waɗanda suke daidai da wannan ko sama da wannan ko ƙasa da waɗannan ya watsar da su, abu ɗaya kawai yake ƙarfafawa. To kaga dole ƙungiya ku ta kafu ƙarƙashin abu ɗaya. An ɗauki abu ɗaya ana ta abin nan riri tashi, ana ta faɗaɗa shi. Wa yada'a mithlahu aw ma huwa aula minhu, kaji ya watsi da abin da yake daidai da abin da ya ɗauka ɗin, ko kuma ma ya watsi da abin da ya fi wannan muhimmanci. Kama huwa halu ahlil furqati min ahlil bid'i wad dalali wal mufarriqina lil umma. Yace kamar wanda wannan shine halin ma'abota zuwa da bid'o'i da masu zuwa da ɓata da kuma masu rarraba al'umma. Wa dallatil ayatul karimatu anna dina ya amuru bil ijtima'i wal itilafi. Wannan aya ta nuna mana cewa shi addini yana umarni ne da haɗuwar kai da kuma wato tattaruwa guri guda. Wa yanha anit tafarruqi wal ikhtilafi fi ahli dini. Sannan yana hani, yana jan kunne daga rarrabuwa da saɓani ga ma'abota addini. Wa fi sa'iri masailihil usuliyya wal furu'iyya. Haka nan a cikin ragowar mas'alolin addini wanda suka shafi asali kamar tauhidi da gaibiyat da kuma abubuwan da suka shafi furu'a na addini. Wannan tafsirin Sa'idi shafi na 282. Daga ciki akwai faɗar Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce, innama halaka man kana qablakum bi ikhtilafihim fil kitabi. Yace abin da ya jawo waɗanda suka gabace ku suka halaka, ba komai ya halaka waɗanda suka gabace ku ba face saɓaninsu a wajen littafi, saɓanin bi da saɓanin bari. Wannan Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba ta 2666 daga hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Imamun Nawawi, al-Imamun Nawawi ya ce al-muradu bi halaki man qablana huna halakuhum fi dini bi kufrihim wa ibtida'ihim. Yana sharhi akan wannan hadisi al-Imam Nawawi ya ce abin da ake nufi da halaka waɗanda suka gabace mu shine halakarsu a cikin addini saboda kafircinsu da kuma ƙirƙire-ƙirƙirensu. Fa hazzara Rasulullah sallallahu alaihi wasallama min mithli fi'lihim. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam yayi tsawa, ya ja kunne, ya mana gargaɗi kan cewa kan mu faɗa irin abin da suka faɗa. To wannan shine nau'i na farko na abin da ake kira wato at-tafarruq fi din. Sai kuma al-iftiraqu an jama'atil muslimin. Sai kuma rabuwa daga jama'ar musulmi, mutum ya balle ya daga cikin musulmi ya je ya kafa wani abu daban nasa. Hum umumu ummatil islam. Abin da ake nufi tattaron dandazan Tawagar taron jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, mutum ya ɓalle daga cikinsu. Fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam ashabihi radiyallahu anhu, mutum ya kauce ma abin da Annabi alaihi salatu wasallam yake kai a zamaninsa da wanda sahabbai suke kai, waɗanda suka gada daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ne aka yi istilahi. Don wani an ce Ahlus Sunna sai ya ɗauka wata ƙungiya ce aka kafa ta wani mutum ko ta wata jama'a ko ta wata tawaga. In an ce Ahlus Sunna, ba ana nufin ƙungiyar malam wane ko jama'ar malam wane da aka yi mata rijista a ƙasa kaza ko a zamani kaza ko a guri kaza ko a lokaci kaza ko a yanayi kaza ba. A'a, ana nufin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka fahimci nassosi kamar yadda suke a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu ji dalilin da yasa aka samu wato abin da ake kira Mu'tazila, da abin da aka samu abin da ake kira Khawarij, da abin da ake kira kuma Rafida, da kuma abin da ake kira wato Ƙadariya, da kuma wato abin da ake nufi da sauran ƙungiyoyi irin waɗannan kamar wato Murji'a. Me yasa aka samu waɗannan usul ɗin guda biyar, wanda duk wani saɓani a duniya da za a samu tsakanin musulmi baya fita daga wannan? Ko me yasa aka samu Sunna da Shi'a? Ko a ce ɗan Shi'a ne, ko a ce ɗan Ahlus Sunna ne, ko a ce ɗan Shi'a ne. Me ya jawo ake samun wannan sunayen, kuma me ya haifar da su, kuma me ya jawo aka same su? Wanda duk za mu ji daga wannan bayanai da muke gabatarwa insha Allahu. Kamar yadda na faɗa, wannan maudu'i ne mai faɗi wanda zai ɗauke mu halƙoƙi da dama. Shi yasa muka koma asalin kalmar mu ji menene abin da ake kira al-iftiraq wa tafarruq, kafin mu zo kuma al-ikhtilaf wal khilaf. To wannan sai ya jawo wanda ya fita daga ainihin tafarkin asali wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake kai da sahabbansa, tunda dama ita ce makarantar. Makaranta ba ta samuwa sai da abu biyar. To makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da abu biyar ɗin da ake buƙata domin kafa makaranta. Na farko, malami. Na biyu, ɗalibai. Na uku, darasi. Na huɗu, tsarin koyarwa. Na biyar, a inda za a koyar. Saboda haka in ka kalli Annabi alaihi salatu wasallam da sahabbai, an cika waɗannan sharaɗin guda biyar na samun makaranta. Na farko, malamin shine Annabi alaihi salatu wasalam. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Da haka shine malamin da ke koyarwa. Da haka an samu malami wanda dama shine tushen makaranta. Duk makarantar da za a samu in ba malami to ba makaranta. So da haka an samu malami, an samu sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu shine tullab, waɗanda za a koya musu karatu, masu neman ilimin. To su ne sahabbai. Duk duniya ta yi ittifaki ɗaliban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai. Da haka an samu malami, an samu sahabbai. Na uku shine darasi. Menene za a koyar? To Allah ya gaya mana Alqur'ani: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Saboda haka darasin uku ne. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Da haka darasin farko, madda farko shine ana koya musu ayoyin Alqur'ani. Wa yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su alkitab. Sai mu koma ina menene kitab? Kitab shine Alqur'ani. Wal hikimata, menene hikima? Shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka koma cikin surata abin nan, ya ce wazkurna ma yutla. Kenan ita kitab da sunna karanta su ake. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Tunda aka yi atsafin hikima akan kitab, ya nuna akwai mugayara, akwai bambanci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantar da abu biyu ne, alkitaba wal hikimata. Hikimata shine tadbiqin Qur'anin, aikata Qur'anin, wanda kuma shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam take fassara Alqur'ani, wacce take bayyana Qur'ani. Mun yi bayani akwai as-sunna al-mubayyina, akwai as-sunna al-mu'akkida, akwai as-sunna al-mustaqilla, wanda za mu je su a can gaba dangane ga wannan ma'anar. Saboda haka an samu kuma a darasin, an samu malami, an samu ɗalibai, sannan an samu manhajin koyarwar. Shine Allah ta'ala gaya masa Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam manhajin da zai koyar, ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. So ya faɗi hanyoyi guda uku. Ud'u ila sabili rabbika, qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Saboda haka manhajin shine kira zuwa ga tafarkin Allah bil hikimati, da amfani da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi. Sannan in ta kama a jayayya da wasu, wajadilhum billati hiya ahsan, ba hasan ba, in akwai hasan a yi amfani da ahsan wajen wayar da kai. To akan wannan ne hadisi ya zo wanda Imam Muslim mai lamba ta 1848 daga hadisin Abu Hurairah, man kharaja min at-ta'ati, wanda ya fita daga yin biyayya, wa faraqal jama'ata, ya rabu da jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kirki wata jama'a tasa ya jingina ta gare shi ba ta Annabi ba, summa mata, ya mutu akan haka, mata mitatan jahiliya, yayi mutuwa irin ta jahiliya, wato kamar ba a zo mar da sako ba. Wa man qutila tahta rayatin ummiyatin, wanda aka kashe shi ƙarƙashin an aka ɗaga tuta ta ƙabilanci, aka ce jama'a ku zo ku bar addini, ku zo a yaƙi da sunan ƙabila ko da sunan yare ko da sunan rarrabuwar kai, ya shiga ƙarƙashin tuta aka kashe shi. Yaghdabu lil asabati, wanda yake fushi saboda ƙabilanci, wa yuqatilu lil asabati, yake yaƙin mutane saboda ƙabilanci, falaysa min ummati. Annabi ya ce wannan ka a ƙirga shin al'ummata alayhi salatu wassalam. Ya ce wa man kharaja min ummati ala ummati, wanda ya ɗauki makami daga cikin al'ummata zai yaƙi al'ummata. Ka shirya kawai ka kai wa musulmi hari, ka kashe musulmi a kasuwa, ka kashe musulmi a gidajensu, a gonakinsu, ka kashe musulmi a cikin masallaci suna sallah, ka kashe musulmi, ka ɗauki makami kana cin al'umma Annabi, kuma ka kai wa al'umman Annabi hari. Ya daribu barraha wa fajiraha, ya kai hari kan mai uwa da wabi, ya kashe nagari, ya kashe ba nagari ba. La ya tahasha min muminiha, ba ma ya ware waye ya imani da Allah, waye bai ba, waye mai laifi, waye mara laifi. Wala ya fi bizi ahadiha, ko baya cika alkawari da yarjejeniya, falaisa minni, shi ma wannan an tashi kirgawa kada a ƙirga shi a cikin al'ummata. Hadisi mai lamba 1848 daga hadisin Abu Huraira wanda Muslim ya rawaito. Imam Nawawi yana sharhi akan wannan hadisi a cikin littafinsa na Sharhu Muslim, juz'i na 12, shafi na 441, yake cewa fihi al'amru bi qitali man kharaja alal imam. Yace a cikin wannan aya ko a wannan hadisi yana nuni da yaƙar wanda ya fito na fito da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda take da jagoranci ƙarƙashin shugaba na gari. Aw arada tafariqa kalimatil muslimin, ko kuma yayi nufin ya tsaga haɗuwar musulmi biyu, wani hawi zalika, da makamantan irin wannan. Wayun ha an zalika, kuma a jakunan mutane akan su daina ɗaukan makami suna kaiwa musulmi hari, wato su daina ɗaukan makami suna kaiwa musulmi hari, sawa'un makami ne na hannu kamar wuƙa, bindiga, sanda, ko kuma makami ne na baki, ka kafurta mutum, ka halatta jininsa, ka ba da ƙofa ga wani ya je ya kashe shi. Fa'iza lam yantahi, idan bai hannu ba ya ci gaba da yaƙar musulmi, ƙutila, to a shirya bataliya a je a yaƙe shi. Wa illam yandafi sharruhu illa bi qatlihi fa qutila kana hadaran. Yace idan ma aka ga sharrinsa ba zai iya kawuwa daga cin al'umma ba, sai ta kai ga lalle shi din sai an kashe shi sannan sharrin zai kau, ya ce to a kashe shin kuma an kashe banza. Imam Nawawi a cikin Sharhu Muslim, juz'i na 12, shafin 241 ya kawo wannan. Fal khuruj an al-itisam, mutum ya fita daga jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma riƙo bi kitabillahi wa sunnati rasul sallallahu alaihi wasallama, kama huwa manhaj ahli sunnati wal jama'a, walau fi asalin wahid min usul ad-din al-i'tiqadiyya wal amaliyya al-muta'alliqa bi qat'iyyati bi masalih ummati al-uzma, abin da aka yi ittifaki a kansa wanda ba a san karɓi saɓani a kansa. Inda mun san akwai abubuwan da ba sa karɓar saɓani, akwai abubuwan da suke karɓar saɓani, akwai abin da asalinsu baya karɓar saɓani, ma'ana tabbatar da su ko rushe su baya karɓar saɓani, amma a cikin aiwatar da su za a iya samun saɓani. Misali, imani Da usulul iman guda shida. Waɗannan karɓarsu wajibi ne akan kowane musulmi ya karɓi imani. Ba zai yi kai addini ba imani a cikin addinin ba. Ba za ka taɓa yin addinin musulunci a cikin addinin musulunci babu imani ba. Dole imani ya zama shine tushe. Haka musulunci, ba zai yi ka yi addini a cikinsa ba musulunci ba. Ba zai yi kai addini a cikin addinin babu sallah ba, ko kai addini a cikin addinin ba ƙur'ani, ko kai addini a cikin addinin ka ce ba imani da annabi, ko ka ce ba imani da ranar lahira, ko ba imani da mala'iku, ko ba imani da aljanna ko da wuta ko da siraɗi ko da mizani ko da sikeli. A ce za yi addini ba imani da wannan ba zai taɓa yiwa ba. Ba zai yi a yi addini a ce a cikin addinin babu sallah ko babu azumi ko babu zakka ko babu haji ko babu wato aure ko babu kasuwanci, ko a ce addini ne kuma ya hana wannan. Wannan ba zai yi ba. Amma za a iya samun saɓani kuma a abwab, rassa na waɗannan abubuwan. A cikin tauhidi akwai abubuwan, akwai matsalolin da suke karɓar saɓani, akwai waɗanda ba sa karɓar saɓani. A cikin sallah akwai abin da yake karɓar saɓani, akwai wanda baya karɓar saɓani. A cikin zakka akwai abin da yake karɓar saɓani a cikin zakkar, bayan an yarda da zakkar, to a cikin wata matsalolinta akwai matsalolin da kamar asalin zakkar ba zai karɓi saɓani ka ce akwai ta ko babu ba, a'a, amma wajen aiwatar da zakkar za a iya samun saɓani wajen wasu matsaloli da waɗansu kuma ba sa karɓar saɓani. Haka a cikin azumi, asalin azumin in muttafaqun alaihi ne, dole ne kowane musulmi ya yarda, sai ka ba zai zama musulmi sai ya yarda akwai azumi a musulunci. Amma akwai wasu matsaloli na azumin da ba zai yi a saɓani ba, kamar watan. Ba za a ce an yi saɓani akan watan Ramadana wanne ne ba, kamar yadda ko babu wannan saɓanin dama. Duk musulmi sun ittifaki a Ramadana ake azumin watan Ramadana, kuma an yarda cewa watan ake yi gaba ɗaya, kuma an yarda sai an ga wata ake ɗauka, sai an ga wata ake saukewa. Amma an ka shigo cikin matsalolin kamar abubuwan da suke karya azumi wanda aka yi ittifaki a kansu, da abubuwan da suke karya azumi waɗanda aka yi saɓani a kansu, wani ya ce kaza yana karya azumi, wani ya ce kaza baya karya azumi. Akwai kuma matsalolin da aka yi ittifaki a kan suna karya azumi, kamar ci da sha da makamantansu da gangan. To waɗannan abubuwan su ne wato rassan saɓani da kuma asalin saɓani da sauransu. Tunda yanzu mun ji cewa wato saɓani ma'anarsa a harshen Larabci da kuma ma'anar saɓani a istilahi na malamai, to za mu koma ko mu ji menene wato khilaf, menene ikhtilaf kuma. Ikhtilaf shi kuma yana zuwa ne akan wasu mas'aloli shi ma, wanda shi ikhtilaf nau'i ne na saɓani. Idan muka koma asalin kalman al-ikhtilaf, za mu samu yadda malamai suka ja dogon numfashi akan iftirak, haka nan kuma suka zo akan ikhtilaf. Al-ikhtilafu bambancinsa da iftirak. Al-iftiraq ma'anansa dai mun ji rarrabuwa ne, wanda kuma at-tafarruqu rabuwar jiki, al-ikhtilaf rabuwar baki, wato kalma ta ƙi haɗuwa, jiki ya ƙi haɗuwa. Saboda akwai mas'aloli guda biyu, mas'alolin da aka yi ittifaki tsakanin musulmi wanda ko ina ka je ba za ka samu saɓani ba, shine asalin imani da Allah. Wannan ba wanda zai ce zai yi addini amma a cikin addinin babu imani. Imani da Allah, imani da annabi, imani da ranar lahira a dunkule. Sai dai a samu wasu mas'aloli da ake samun saɓani, kuma saɓanin hayyas bayi zuwa ga iftirak a cikin babin imani, ko a samu wasu mas'aloli wanda za su iya kaiwa ga iftirak a cikin babin imani da ranar lahira, ko a samu wasu mas'aloli da su kaiwa zuwa ga iftirak a cikin babin wato imani da manzanni ko imani da ayyukan manzanni da makamantansu. To haka nan kuma an zo babin Islam, kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, haji. Kamar yadda na faɗa cewa ba za a taɓa samun musulmi ya ce shi a musuluncinsa ba imani da Allah da annabi ba, ko ya ce a musuluncinsa babu sallah, ko a cikin musuluncinsa babu zakka ko babu haji, ko a cikin musuluncinsa ba azumi.
Wannan ba za a iya karɓa wannan ba. Ko ya ce a cikin imaninsa ba Ƙur'ani, ko a cikin imaninsa bai yadda da Makka da Madina ba, ko bai yadda da Ka'aba ba, ko bai yadda alƙiblar da musulmi suke kalla ita ce alƙiblar da kowa ya kamata ya kalla ba. Waɗannan abubuwan ba sa karɓar saɓani, da ma mutum ya zo da saɓani za a gane. Komai jahilcin musulmi zai gane wannan mas'alar in mutum ya zo da ita, ya zo da hawa, ya zo da son zuciya, kuma da wuya ya samu goyon baya daga musulmi ko waɗanda ma ba musulmi ba. Da haka nan za mu tsaya akan kalman tafarruq wal iftiraq. Aka a darasinmu na gaba kuma za mu ji kalman khilaf da ikhtilaf, kafin mu zo kuma bayanin malamai akan alfarqu bainal ikhtilaf wa tafarruq, bambanci tsakanin al-ikhtilaf wa tafarruq da kuma yadda za a bambanta tsakaninsu. Na layi mu. Da haka za mu buɗe layi, kamar yadda na gaya mana wannan maudu'i ne mai faɗi, zai ɗauke mu halƙoƙi da dama, saboda muna son mu kai ga wani guri na cewa shin musulmi suna iya haɗuwa ko ba za su iya haɗuwa ba? In ba su haɗun ba, laifinsu ne ko ku gada suka yi? Kamar yanzu duk wanda ka gani a wata ƙungiya zuwa ya tarar da ita. Duk waɗannan ƙungiyoyin da muka tarar da ɗariƙu duk zuwa muka tarar da su, ba wacce muka kafa. Saboda haka kawai ko dai a haife ka a cikin masu yi kai ma ka tashi kana yi, ko kuma kai sha'awa ka je ka shiga. Za ka mafi yawan masu yin ɗariƙu za ka tarar waɗanda suka gada ne ko waɗanda suka yi sha'awa suka shiga. Mafi yawan masu yin ƙungiyoyi waɗanda suka gada ne, sun ga iyayensu suna yi kuma suka tashi suna yi, ko kuma suka yi sha'awa suka je suka shiga. Saboda haka abin da ka gada dole ka auna shi da nassi. Haka abin da kake son ka shiga ma dole ka auna shi da nassi. Duk kowace ƙungiya akwai wani abu na gaskiya tare da ita, wanda da shi take kamfen, take jan hankalin mutane ta ɗora su akan rashin gaskiya. Haka kowace ɗariƙa ba za ka rasa gaskiya a cikinta ba, amma ba shi yake nufin kuma duk abin da ke ciki gaskiya ba ne. Wataƙila da gaskiyan ma za a ja ka ka shiga. So da haka yanzu misali Khawarij za su ce maka saɓo ba kyau, wanda ya saɓo kaza kaza, to sai ka ga kamar wani umarni suke yi da kyakkyawa da hani da mummuna, amma ka shiga sai ka ji wasu mas'aloli kuma masu nauyi. Haka nan Shi'a za su ce maka san Ahlul Baiti, san Ahlul Baiti addini ne, shari'a ce, abu ne mai kyau da ya dace da addini da hankali da fitira a so iyalan annabi a girmama su a bi su. Amma in ka shiga ciki kuma sai ka tarar da wasu abubuwa da yawa. Wani zai zo ya ce maka zikiri da san auliya'u wannan abu ne mai kyau, amma in ka shiga ciki sai ka tarar da abubuwa kuma na san zuciya. Wani ya ce maka sunna sunna sunna, sai ka shiga cikin kuma ka tarar shi ma ba sunna yake ba, wani sunna kamfe yake da ita, amma a ciki akwai wasu abubuwa na san rai da ba ainihin sunna ake bi ba. To saboda haka shi yasa duk wanda ya tashi zai kare kansa zai faɗi wani abu mai kyau. To mu me muke yi? Ambaton Allah ne da salatin annabi da istighfari. Wanne ne abin ki a ciki? Eh to ai ba wannan ne matsalar ba, ciki me a cin ciki? A'a sunna muke, sunna sunna. A to sai an ka shigo ka tarar lalle sunna ake da gaske, sai ka je ka tarar da wasu kauce ma sunnar sun gina akan son zuciya. Saboda haka sunna ba ƙungiya bace, ambaton Allah da salatin annabi kuma ba ɗariƙa ba ne. Saboda haka Alƙur'ani ba na wata ƙungiya ba ne, na Allah ne. Sunna ba ta wata ƙungiya bace, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Saboda haka addini ba kayan kowa ba ne, ba ƙungiyar kowa ba ne, ba ɗariƙa kowa ba ne, na Allah da manzansa ne. In kai asalin addini ka huta. In ka ga wani abu da ya yi maka a wata cikin wata ƙungiya da kake ganin ya dace da Alƙur'ani, ko a cikin wata ɗariƙa da ya dace da Alƙur'ani, ka ɗauko shi iya shi ka fito waje. Amma kar ka shige duka komai nata sai ka ɗiba. Ba wani mutum a duniya da za a ce komai nasa a ɗiba in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To za mu ji wannan insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu, da wa muke tare?
Malam, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Sannu, kana lafiya, wane ne?
Muhammadu Mai daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mai, ka ji abin da muke tattaunawa?
Wallahi mun ji malam, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi, lalle an wayar mana an karantar da mu sosai sosai malam gaskiya.
To ana magana akan saɓani da ake samu tsakanin musulmi, ana ta kira a zo a haɗa kan musulmi. Kai ya kake ganin za a haɗa kan musulmi?
To, alhamdulillah, gaskiyar magana shi ne dama gaskiya yana fahimtar shi ne kamar irin wannan karatuttukan da kukan ɗan ban mana haka ko da a wajen mambari ko kuma irin juma'a dai haka.
Eh.
To gaskiyar magana an sake koyarwar Yahudawan gaskiya yamma, wannan abubuwan gashi nan dai mu muna gani an karantar da mu cikin addinin mu babu adadi babu iyaka.
Mm.
Yawa, to shine gaskiyar magana, mu riƙe addinin mu da ta karantar da mu. Akwai saɓani da ɗaya ko kuma wanda zai aka wuce gona ne.
Akwai saɓani karɓaɓɓe a fahimta ka, akwai saɓanin da ba karɓaɓɓe ba.
Daga fatan za ka tashi lafiya, Allah Ubangiji ya saka ma da
To mun gode mahi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kana lafiya? Da wa muke magana?
Daga ana magana da Man Sani Rabiu mai soma daga nan Jigawa State, Hadejia Local Government.
Sani Rabi'u.
Mai soma.
Mai soma, soma na cikin rija?
Na nan Jigawa ba, daga nan Kirikasamma Local Government, Hadejia Emirate.
Ka ce mai soma, wace irin soma?
Na'am.
Ka ce mai soma ko?
Na'am, eh.
To kana ji abin da muke tattaunawa, Sani Rabi'u Jigawa Hadeja?
A yanzu da na samu damar kama wayar ban.
Ana magana akan saɓani da musulmi suke ciki, jama'a suna ta kira a zo a samu haɗin kai tsakanin musulmi. To aka ce to ta wace hanya za a samu haɗin kai ɗin?
Gaskiya ne. Haɗin kai za a iya samun shi sai an bi ka'ida ta shari'ar addinin musulunci, sannan za a samu haɗin kai. In har za mu bi mu ɗauka ko mu aiki da shi, a nan za mu samu haɗin kai irin na yadda addinin musulunci na ya tanadarwa al'ummar musulmi.
Haka ne. To wannan shawara taka ta yi kyau, cewa da za a koma kan abin da Allah ya ce da manzansa, a duba Alƙur'ani, kowa ya ga me ya ƙara a ciki ya ajiye. To da za a samu haɗin kai.
Gaskiya ne.
To amma in kowa ya ce ba zai aje nasa ba, ya za a yi?
Na'am.
In kowa ya ce ba zai aje nasa ba, ya za a yi?
Idan kowa ya ce ba zai aje nasa ba.
Eh.
Za ta ba da wannan sai dai hanya, wannan kuma sai dai ku za ku duba wa gani malam.
Wato mu za mu duba, kai ba za ka duba.
Malamai.
Eh, inda ka ce ba za, kowa ya ce ba zai aje nasa ba, to mu duba ko?
Na'am.
Na ce in kowa ya ce ba zai aje nasa ba, shawara ka mu je mu duba.
A ku malamai malam, ku za ku duba ai.
To yayi kyau Malam Sani Rabiu Jigawa, mun gode.
Na'am.
To salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da wannan lokaci.
Kana lafiya?
Alhamdulillah ya
Da wa muke magana?
Kana tare da Alkasim Muhammad Sani Tangeli, Auyo Local Government, Jigawa State.
Alƙasim wa?
Alkasim Muhammad Sani Tangeli, Auyo Local Government, Jigawa State.
To kana lafiya?
Alhamdulillah malam, sai godiya.
To Alƙasim, ka ji abin da muke tattaunawa?
Malam, na ji abin da ake tattaunawa, kasancewar ma ban tare ku da wuri ba, ina yin wasu ayyuka.
Eh, to abin da ya faru, muna magana akan yadda za a haɗa kan musulmi. Wace hanya za a ba haɗa kan musulmi?
Eh, gaskiya ne, hakika malam, wannan abu ne mai kyau, kuma haɗa kan musulmi abu ne mai kyau, kuma zai taimaki al'umma da dama, sannan kuma zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma.
Na gane. To mun gode.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
To mun gode. Alo, salamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, kana magana da Shu'aibu Jafar mai manja Kumuriya.
Shu'aibu mai manja.
Shu'aibu Jafar mai manja Kumuriya.
Shu'aibu Jafar ko?
Eh, mai manja Kumuriya.
Mai manja.
Kumuriya.
Eh, to kaji muna ka sa akan magana mai manja?
Wallahi na ji malam, a kan ya za a haɗa kan musulmai da wani baki ɗaya dai haka.
To kai ya kake gani za a haɗa kan musulmi?
To malam, duba da yanayi dai na al'ummar Najeriya nan dai, da farko dai tarbiyya daga gida za ta fara, ko ba haka ba ne?
Eh.
To kuma malam, duba da yanayi kuma al'amarin, alhamdulillah dai mu dai a kauye muke, kai ka sani malam.
Eh, ku a ƙauye ba ku da matsala sosai.
Gaskiya ba mu da wannan matsalar malam, ka san a kauye muke ai.
Eh, haka ne, haka ne.
Yawwa, yawwa malam. Allah ya ƙara
To Malam Shu'aibu Jafar Kumurya mai manja, mun gode.
Yawwa malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Aminu Nasiru.
Aminu Nasiru daga ina?
Aminu Nasiru daga jihar Jigawa, Ringim.
Ok, Jigawa Ringim.
Eh.
To me za ka ce akan saɓani da ake samu tsakanin musulmi? Ya za a haɗa kan musulmi a daina samun saɓani da zage-zage da cin mutuncin juna da kafirta juna da kaiwa juna hare-hare?
Eh, gaskiya ne wannan. Abu da iya cewa shi ne. Duk wani musulmi idan ya ɗauka akan kowanne ɗan uwansa ne, ɓangaren kamar sallah, masallaci, kamar mu yanzu kaga muna zaune ne a kudu, a Lagos nake.
Eh.
Akwai Masallatai da zaka ga wannan na Yarbawa, wannan na Hausa, wannan ne. To shi ne dama akwai tambaya ma da nake so na yi. Sallar Juma'a suna yi ƙarfe 3. Mu a masallacin Yarbawa muke ƙarfe 3. Shi ne nake tambayar, ba wani matsala ne?
Lokaci
Ƙarfe 3 kamar ya yi nisa da yadda ake
Ya fita, ya fita lokacin?
Ƙarfe 3 da ake yi.
Ai, ukun
Daidai na yamma.
Na ce ƙarfe
Nake tambayar babu matsala ne ko ina neman na ƙarfe 2 ina tafiya.
A'a, Tambayar da nake maka, Aminu Nasiru.
Eh.
Ƙarfe 3 lokacin la'asar yayi?
A'a, ai ni yanzu a'a, bai yi ba, bai yi ba.
To kana ji, idan lokacin la'asar bai ba, dama sallah an ce ka yi ta a farkon lokaci ko a tsakiyar lokaci ko a ƙarshen lokaci.
Eh.
Ko?
Eh.
Akwai awwalul waqati, akwai wasadul waqati, akwai akhirul waqati.
Eh.
To ya halatta kai sallah a awwalul waqati, ya kamata kai a tsakiyar waqati, ba a so lokaci ya fita ne ba a yi sallah ba.
Yau sallar Juma'a ce dama, shi ne kawai nake tambaya.
Yawwa, ba matsala, An fi so a yi da wuri dai, amma ba matsala.
Kullum sai ƙarfe 3 muke sallah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Ina magana da Yusuf daga nan Jalingo, jihar Taraba.
Yusuf daga Jalingo. To kana ji abin da muke tunawa?
A malam, a maganan gaskiya ni a nawa fahimta. Musulmi tsakanin musulmi da musulmi mu cire kyashi da mugunta tsakanin junanmu. Don abin da yake faruwa yanzu, za ka samu mutum musulmi da musulmi suna gaba. Idan an ce kes nashi ya zo gaban shi, gaban kes ɗin wani ɗan uwansa ya zo gaban shi. To sai ya ɗauki gaban da yake tsakaninsa da ɗan uwan nan nashi ya zo ya maka a cikin kes ɗin. Kaga wannan ya nuna cewa ba yanda za a yi a haɗa kai kenan in dai za a cire, ba za a cire son zuciya ba.
Haka ne.
To yana ɗaya daga cikin abin da muke fuskanta a nan ƙasar
To da haka kai shawararka Malam Yusuf daga Jalingo, kana son a kira ga musulmi cewa a cire gaba da ƙiyayya da ƙyashi da hassada daga cikin zuciya, a tsaya a ji tsoron Allah, a dinga yin adalci, ko da a ce mutum ba ɗan ƙungiyarka ba ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne, in ya cancanci haƙƙi ko gaskiya ka ba shi haƙƙinsa.
Sosai ma malam.
Kuma ko da ma akwai bambancin addini, adalci yana sama da komai.
Sosai malam.
To wannan kira ne mai kyau, Malam Yusuf Jalingo. Allah ya sa jama'a su
Yanzu kaga malam, kaban mu a nan jihar Taraba. Mu baran ɓoye maka ban malam, muna fuskantar matsala na batun addinanci a nan jihar Taraba.
Eh, annamimanci.
Sosai a nan jihar Taraba.
Hana. Kuma malamai ba sa faɗakarwa a kai, ai ta faɗakarwa a kai mana malam.
Malam.
Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ina wuni malam?
Lafiya lau, da wa muke tare?
Abubakar ne daga Qatar.
Abubakar, kana lafiya?
Lafiya lau malam, muna maka fata alkhairi ni da iyali
Ya ƙasar Qatar?
Ana tattaunawa kuma na ji maudu'i mai muhimmanci.
Eh, ya ƙasar Qatar? Su Qatar suna da ƙungiyoyi haka da ɗariƙu?
Alhamdulillah, a gaskiya malam akwai, amma ɗan kaɗan ne sosai, saboda yadda gwamnatin sosai da ita shine dai su ahlus sunna ne. To duk da akwai wani ɗin ɗan shi'a da amma gaba ɗaya ba sa
Bai kasa a ce ahlus sunna ma ai za a ce akwai ɗariƙu, akwai ƙungiyoyi, akwai jama'a jama'a da sauransu. Akwai foundations da yawa, akwai
Bayani ma da haka din ne, tsakanin da Allah idan ana so a samu haɗuwan kai dole ne shi an ce maganar son zuciya. Inda alhamdulillah addinin mu babu abin da ya bari. Abin da ake son za a ce son zuciya, komai addinin ya kawo.
So za a cire son zuciya, a cire hassada, a cire ƙyashi.
Shi yasa gaba ɗaya ba a samu abin da ya kamata.
Gaskiya ne. To muna godiya, Abubakar.
Dama tambaya dan so ne malam, amma zan bari shi tunda idan aka fara program din kila hala an je nan gaba za ka yi magana akan shi. Akan mu magana da rabuwa, magana akan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa addinin shi za ta rabu.
Eh, za mu zo kansa ai, da yake karatun namu mai faɗi ne wannan da muka ɗauko, za mu zo kan wannan hadisin. Za ka ji sunan kowace ƙungiya ma daga cikin ƙungiyoyin da aka faɗa, za ka ji sunan kowace ƙungiya da kuma irin ayyukan da take yi.
Na'am. To shi ke.
Insha Allah, da izinin Allah. Mun gode. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Aka barka dai malam, barka da aiki.
Sannu sannu, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Kuna tare da Usman Garkuwa daga nan Kaduna.
Usman daga Kaduna ko?
Na'am.
To Malam Usman, ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh to, me yake na abun nan ne malam, amma da ina da tambaya ne, ban san ko zan iya yin tambaya a cikin wannan shirin ba.
Yanzu abin da muke tattaunawa a kai shine abubuwan da suka jawo saɓani tsakanin musulmi har aka kasa haɗuwar kai, kuma rashin haɗuwar kan nan namu ya sa mun kasa yin komai tare, ba mu da ƙarfi na tattalin arziki, ba mu da ƙarfi na siyasa, ba mu da ƙarfi na faɗa a ji, ba mu da ƙarfi na tattalin arziki, ba mu da ƙarfi na kalma ɗaya. In wannan ya ce baƙi, sai wani ya zo ya ce fari, in wannan ya ce ja, wannan sai ya ce kaza. To shine ake tattaunawa ya za mu haɗa kalmar musulmi ƙwaya ɗaya, ko da ba a haɗe gaba ɗaya ba, ya zama akwai wani abu ƙwaya ɗaya da aka yadda aka haɗu aka yi ake yi tare, ko da kuwa zai je ya nasa.
Gaskiya ne. To malam, abin da ya jawo wayannan abubuwan kusan akwai son rai. Wasu da yawa malam, musamman misali a ce malamai. Za ga mutum ya san gaskiya ne, to amma menene gudun yana rasa, ya bai so ya rasa mabiya. Sai ga idan na faɗa wa mabiya na gaskiya, kamar kima na za ta faɗi. To duka da za a ajiye wannan abun a haɗa akan me Allah ya ce da manzon Allah ya ce, a haɗa akan wannan abun kaɗai, to duka wayannan matsalolin za a yi maganin su insha Allah.
Eh, to insha Allah wannan shawara ce mai kyau Malam Usman, mun gode.
Yawa, ku tashi lafiya.
Mun gode, masha Allah. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Muna tare da Umar Faruku Adamu Bulkacuwa daga jihar Bauchi.
Umar
Faruku Adamu Bulkacuwa daga jihar Bauchi.
Faruku Adamu Bulkacuwa.
Eh, daga jihar Bauchi ba.
Eh, to me zaka ce?
Eh?
Ka ji abin da muke tattaunawa?
Wallahi ban san, ban ji akan abun.
Abin da muke tattaunawa shine ana ta cewa musulmi mun ƙi mu haɗu guri guda, mun ƙi mu haɗu mai magana da kalma ɗaya, mun ƙi mu haɗu a dinga ganin mu tare, wancan ya zagi wancan, wancan ya kai ma wancan hari, wancan ya kafurta wancan, wancan ya ƙi zuwa jana'izar wancan, wancan ya mutu, wancan ya ce wani ɗan wuta ne, shi ma wani ya mutu ya ce shi ma sai ka ce wutan ma ta zama ta ƙungiya. Aljanna ma so ake mai ta ƙungiya, lahira ma so ake mai ta ƙarƙashin wata ƙungiya. Tun ana hukunci a duniya har an tafi gaban Allah ana hukunci, wani ya ce ya mafarki ya ga wani a wuta, shi ma ya mafarki ya ce ya ga nasa a wuta, mafarkin ma ya zama na ƙungiyoyi. To shine abin yake damun mutane cewa ba mu da ƙarfi ga mu da yawa. Tattalin arzikin mu ya ƙi haɗuwa ba ga mu da yawa. Kalmar mu ta ƙi haɗuwa guri guda ga mu da yawa. To me ya jawo shi? Za a iya haɗuwan ko ba za a iya haɗuwa ba a ci gaba da tafiya a haka?
To malam, na farko dai za a iya haɗuwa. Za a iya haɗa kai.
Haɗin baki ko haɗin kai?
Haɗin baki. To na farko dai malam, za a iya cewa in an ji tsoron Allah aka guji abubuwan da za su tada hankalin jama'a da kuma a yi magana da baki ɗaya.
Alo? Alo? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Muhammad Abu Zarban daga Adamawa.
Muhammad
Abu Zarban daga Adamawa.
Abu Zarban. Adamawa. To kana jin mu?
Ba muna ji.
Muna magana akan abubuwan da suka kawo saɓani tsakanin musulmi tun daga tushe da rarrabuwa zuwa ga ƙungiyoyi da ɗariƙu, da kuma yadda aka kasa haɗa ko da a haɗu akan abu ɗaya ne, a yi magana da suna ɗaya, a yi wani taro a ga kowane musulmi ya zo. Shin za ma iya haɗuwan ko ba za a iya haɗuwa ban za a iya haɗuwa, da me da me za a cire a haɗu, da me da me za a ƙara a haɗu?
Eh malam, za a iya haɗuwa kamar ta hanyar kyautata wa juna da kuma kyakkyawan mu'amala a tsakanin musulmi. Misali, idan wani abu ya saka da ɗan uwanka musulmi na saɓani, idan aka zo aka zauna, ko da kotu ya kai ka, ka kaddara cewa hakkinsa ya je nema, idan hakkin ya fita a dawo a manta da wancan abu, a ci gaba da zaman lafiya, kar a yi gaba.
Kana ga
Misali, sannan yawa idan kuma wani abu aka kawo aka ce a raba, ko gwamnati ko wata ƙungiya ko wani abu, ka yi ƙoƙarin cewa ka ga cewa ɗan uwanka musulmi ya samu, ko da ce kai za ka raba. To ganin cewa kana so masa abin da kake so, sannan kyakkyawan mu'amala, sai ka ga kai haɗin kan ya samu, kai ya haɗu. Kowa kawai zai zama to a koda yaushe burinsa ya ga cewa ɗan uwansa musulmi ya yi nasara. To idan aka samu wannan, ni a nawa tunani za a samu haɗin kai sosai insha Allah.
To wannan shawara ce mai kyau, Malam Muhammad Abu Zarban daga Adamawa, mun gode. Na ƙarshe. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Muna magana da Aliyu Adamu Ibrahim.
Aliyu Adamu Ibrahim.
Na mara an wani lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah. Daga ina?
Hello?
Daga ina kake, Aliyu?
Rimin Keɓe, Malam Dan Tamashi.
Ok, Rimin Keɓe Kano kenan ko?
Eh, Ngo Kolo Kolo.
Eh, Ɗan Tamashi. Unguwa ce Ɗan Tamashen?
Na'am?
Unguwa ce Ɗan Tamashen?
Eh.
To. To me za ka ce akan haɗin kan musulmi?
Malam, na ji maudu'in da aka tattauna. Sannan malam, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa a na baya da yake maganar cewa malam sai an ce rai ga shugaban manya-manya mabiya, misali shehunai da kuma wanda ake ganin ba shehunai ba, wajen ba da gaya wa mabiyan cewa duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah, a fara sadi a yi da shi na jin tsoron Allah da farko, daga bisani to duk wasu abubuwa kuma in Allah da za a ga canji insha Allah.
Na gane. To wannan shawara taka ta yi, Ɗan Tamashi. To jama'a ya haƙuri, za mu tsaya haka. Kamar yadda aka gani yau maudu'inmu mai faɗi ne, kuma kamar yadda na faɗa halka ɗaya, biyu, uku ba za ta ishe shi ba. To da muna so mu ga wannan abin da yake ci ma mutane tuwo a ƙwarya mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba ne? In mai yiwuwa ne, me yasa ba za a yi ba? In ba mai yiwuwa ba ne, to me yasa aka damu sai an yi? Wannan amsa guda biyu ce za mu fitar a ƙarshen tattaunawa. Shin zai iya yiwuwa musulmi su haɗu? In zai iya yiwuwa, to me yasa ba a yi ba? In ko ba zai iya yiwuwa ba, me yasa kuma aka damu sai an yi? Insha Allah za mu ji amsar wannan a ƙarshe can ƙarshe, amma za mu ji abubuwan da suka kawo saɓanin da abubuwan da suka kawo rarrabuwar. Za mu zo littattafai na manyan malamai da irin bayanan da suka yi akan dalilin da yasa aka samu haka. Yanzu dai mun fara da at-tafarruqu wal iftiraq. Za mu kuma bayani a gaba akan al-ikhtilafu wal khilaf, sai kuma mu haɗa su mu ji ko bambanci tsakanin al-ikhtilaf wa tafarruq, sai kuma mu shiga bayani akan abin da ya jawo. Za mu kawo tafsirin Kurtubi ƙarƙashin ayan wa atasimu bihablillahi jami'a, mu ji dogon bayanin da ya akai da kuma shi nasa hangen da sauran malamai da hange-hangen malaman tafsiri akan wannan aya. Za mu kawo tafsirai da yawa wajen guda 30 akan wannan aya, sannan ko mu ji ra'ayin kowa, ko mu ji yadda za a yi. In abu mai yiwuwa ne, me yasa aka ƙi? In ba mai yiwuwa ba ne, me yasa aka damu sai an yi? Saboda haka a ƙarshe za mu ji natija insha Allah. Muhammad Mahi daga Bauchi ya kira mu, Sani Rabi'u daga Jigawa Haɗeja ya kira, Alkasim ya kira daga Auyo Jigawa, Shu'aibu Ja'far Kumurya mai manja ya kira daga nan Kano, Aminu Nasir ya kira daga Jigawa Ringim, Yusuf ya kira daga Jalingo, Abubakar ya kirawo daga ƙasar Qatar, Usman ya kirawo daga Kaduna, Umar Faruk Adam Bulkacu ya kirawo daga Bauchi, Muhammad Abu Zarban ya kira daga Adamawa, Aliyu Adam Ibrahim ya kira daga Rimin Kebbi Ɗan Tamashe Kano. Sannan abubuwan da aka tattauna duka kowa yana ga abin da ya kawo rashin haɗin kan musulmi. Wani ya ce akwai hassada, wani ya ce akwai son rai, wani ya ce akwai annamimanci, wani ya ce akwai wato saɓani, wani ya ce akwai gaba, wani ya ce akwai rashin zaman lafiya. Kuma mafitar gaba ɗaya ana faɗa cewa shine a ji tsoron Allah, a rage faɗan maganganu da su kawo tashin hankali, sannan kuma a duba manya-manyan saɓani waɗanda za a iya kau da su da kuma saɓanin da ba za su kawo ba a yi haƙuri da su. Muna fata Allah ya samu dace, Allah mana muwafaqa. Allahumma rabba Jibril wa Mikala wa Israfil, fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaib wa shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdina lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznika, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.